Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Fari ta wallafa. Zai kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 57. Mom kuwa tunda ta fita ta koma part ɗinta take kuka, jin yanayin da aka ce ‘yarta na ciki. Gashi ta yi kiran wayarta har ta gaji amma bata ɗaga ba. Lokacin ita kuma Basma ta shiga kicin don ta ce yau ita za ta ɗora musu abincin da kanta saboda ta hutar da ummansu da kullum sai ta aiko musu da abincin da za su ci. Haka ma Daddy ya yi ta kiran wayar Basma amma bai samu ba. Ana haka ne ya Mahmud ya shigo ya iske Mom cikin wannan damuwa, lallashin ta yayi ta yi har sai da ya ga ta saki ranta. Sannan yake tambayar ta cewa, "Mom, ya aka kika gano cewa saboda Basma Bili ta ƙi auren ɗan uwa wanda gaba ɗaya wallahi ni Mom tunanina bai taɓa bani hakan ba?" Ni ma ban sani ba son Basma ce da kanta ta sanar da ni haka ɗazu da muka yi waya. Allah sarki Bilkisu, duk inda ɗan uwa ke kaiwa ta kai, wani zubin har mamakin irin fikirar da Allah ya mata nake yi. Yadda ta yi wannan sadaukarwar don farin cikin 'yar uwanta, ita ma Allah ya kawo mata wanda zai sanya ta farin ciki. Kin gani Mom, abin da nake nuna miki a da idan na ce 'yan uwana ne sai ki ce a'a ba 'yan uwanmu ba ne su. Yanzu dan Allah idan ba ɗan uwa ba kuma nagartacce wa zai iya yin haka? A koda yaushe kamata yayi a ce idanun iyaye suna da a koda yaushe ya kamata a ce idan iyaye suna da matsala a tsakaninsu to kada su sa 'ya'ya a ciki, domin su 'yan uwa ne da bai kamata a ce sun sanya musu gaba da tsanar junansu a zuciya ba. Mom, ba don kyakkyawar zuciyar Ummi ba da take nuna 'ya'yanta da mu da su duka abu ɗaya ne, kada su taɓa bari wani abu ya raba su da mu. Na tabbata da sai dai Basma ta mutu, Bili ba za ta taɓa bar mata ɗan uwa ba don ita ma tana son sa. Haka ne son, ai na gani kuskure na tun kan in san da faruwar hakan kuma na yi nadama. Ku ci gaba da ƙaunar junanku, Ubangiji Allah ya tsare mana ku. Amin Mom, bari in je in gaida Ummi sai in wuce sai da safe. To masha Allah, ya iyalin naka, lafiya take ko? Eh Mom ta ce min in gaishe ki sosai, kin ga na manta. Ina amsa, Allah muku albarka, in ka je ka gaishe min da ita sosai. Za ta shi insha Allahu. Yana fita nufi part ɗin Ummi ya sa tana yi wa Bili tsifar kai. A'a a Ummi, yau tsifar dare kuke yi kuma? Ya faɗa tare da kama tsoron Bili ɗaya yana ci gaba da cewa, Ummi, na ji fa kamar ana cewa ba kyau rage gashi take yi. Bili, idan ba kya son gashin bari na yi kicin ɗin shi daga nan sai in kai wa antinki ta ƙara, dama ga ta gaidu. Tab, ai kuwa kamar kayi a kunnenta don sai na faɗa mata. Dariya Ummi ta haɗa da cewa, to ƙanwa uwar gami da rago, kin yi abin kunya kai gulmar yayanki ga antinki. Sannan ta kalle sa haɗe da cewa, sannu da zuwa babana, ya ƴata take, tana lafiya? Lafiya ƙalau Ummi, tana gaishe ku. Muna amsa. Yau ta shirya rigingimin baƙi duk sun wahala mini da ita, ga kuma abin arziki da ta haɗo su da shi. Allah dai ya muku albarka ya sa a gama lafiya. Amin Mom, ya aka ji da abubuwan da suka faru? To babana, ai komai ya wuce, Allah dai ya ba ƴar uwarku lafiya. Ai yanzu na je muke maganar da Mom tana ƙara min bayani, ashe Basma ta kira ta ɗazu tana kuka ta yi mata bayanin komai saboda ta ji an ce har yanzu ba ku daina fushi da my sister ba. Shine hankalinta ya tashi, ta ce Mom ta zo ta faɗa muku ko kuma ita ta zo da kanta ta faɗa kowa ma ya ji. Allah sarki, ni yanzu condition ɗin da take ciki shi ya fi damuna babana, wallahi ji nake kamar in je in duba halin da take ciki. To Ummi, mu yi mata addu'a insha Allah za ta samu lafiya, ai tunda matsalar tunani da damuwa ke haifar da ita, na tabbata yanzu za ta samu sauƙi ko da kashi 60% ne. Allah ya sa hakan, amin ya Allah. Ummi, ni zan wuce sai da safe. My sister, Allah ki daina tsifar dare ko ke ma ki koma. Bai ƙara ba Ummi ta ce, kama bakinka babana, tunda kana da rediyon mai jini a kusa da kai. Haka ko ta fitine ni da maraicen nan, wai gobe gidan Batul za ta je tana so ta yi mata kitso. To kan nata ne da ɗan banzan yawan shi yasa na fara tun yanzu kafin gobe da safe don kada ya hana mu aiki.
To Ummi, sai da safe. A gaida min da 'yata in ka je, ka faɗa mata na ce sunanta sannunta da ƙoƙari, an gode. Ya good night, Billy ta faɗa tare da raka sa zuwa bakin ƙofa. Yauwa our my baby sweet dreams, kin ji? Sannan ya buga motar sa ya gida. Yana isa tare da Faraha ta zaune a gaban wasu littattafai tana 'yan dube-dube a ciki, sanye da wani ɗan ƙaramin miniskirt peach color, sai wata arm shirt brown ta ɗan buɗe ƙasa kaɗan a jikinta. Bakin ƙofa ya tsaya yana kallon yadda ta yi kyau abinta kafin ya ce, "My Faraha, I'm back." Faraha da bata san da shi a wurin tsaye ba ta ɗago kai tana kallon sa haɗe da tasowa cikin murna tana buɗe hannuwanta tana faɗin, "Oyoyo all I have, you are welcome, sweet me." Dariya ya tare da buɗe hannuwa, shi ma yana jiran isowarta, sai jiya ya an saka masa kiss a kumatu saboda yadda ya sha'afar da kallonta. Har ta iso wajen ta mai da hannuwanta baya sannan ta yi masa kiss bai sani ba. Dariya ta yi masa haɗe da juyawa tana ƙoƙarin barin wajen, ya saurin ɗauke ta ta baya yana faɗin, "Lallai ma yarinyar nan kin shammace ni haka ko? Tab, za ki gane kuwa don ba zan yarda da wannan wayon ba." Bai daidaita ko ina sai kan gado tana ta faman tsotsi daga faranta tana dariya. Ganin hakan ya sa ya fara mata cukulkulu yana faɗin, "Za ki ƙara?" Da ƙyar ta samu cikin dariya ta ce, "A'a." Tashi ya zaune tare da duƙawa akan gwiwoyinsa saman gadon, ya sake buɗe hannuwansa kamar yadda ya ɗazu yana faɗin, "So I'm waiting for you. You are welcoming hug." Cike da gajiya da ta yi ita ma ta yi kamar yadda ya yi sannan ta yi hugging nasa haɗe da yi masa romancing kiss, wanda nan take ya fara ji yana neman fita a jikinsa. Hannu ya kai niyyar ja ta jikinsa sosai ta yi saurin ja baya haɗe da faɗawa kwance saman gado. Fuskar tana kallon silin tana dariya, shi ma haka ne ya kamar yadda take kwance gefenta tare da juya fuskar suna kallon juna ya ce, "Ina son ki my Faraha." "Ni ma ina son ka fiye da son da kake min mijina." Nan dai kalamai suka antar da su duniyar da ta zama sabon shiga a tsakaninsu har suka tuna jiya. Bayan sun fito wanka suna shan 'yan ruwan tea, ya Mahmud ya kalle ta haɗe da cewa, "My Faraha, wai waɗancan littattafan da na isko kin tara kin sa a gaban ki na me?" Dafa hannunsa ta yi haɗe da cewa, "Sweet me, this week fa zan koma wajen aiki, kuma colleagues ɗina na wajen aiki sun kira ni sun ce akwai seminar ɗin da za mu yi nan cikin asibitin don ƙarawa juna sani, shine nake ɗan biya littattafai na. Ka san aikinmu dole sai mutum ya yi yana yi yana sake dudduba karatun da ya yi a school don gudun wasu abubuwan su kauce masa." "Ok, good matata, Allah ya kai mu kuma ya taimaka." "Amin mijina," ta faɗa sannan ta ci gaba da kurɓar tea ɗin da ke gabanta. Ganin ta Mahmud ya fara dariya sosai ana riƙe ciki, ta bi shi da kallo sake da baki kafin ce ya tsaya da dariyarsa ya ce, "My Faraha, don Allah ki tashi ki yi min tafiyar nan da kika yi ta guragu ranar da muka haɗu a matsayin zaɓin su Jaddi." Yan hararsa ta yi ita ma tana dariya tare da shafa hancinta da ya zufa ta ce, "Ita kake so na yi?" "Eh, shikenan, anything for you my husband, ni matarka ce, babu wata kunya da zan ji." Miƙa ta ta jefa ƙafarta sai kuma ta kwashe da dariya. Yana taya ta kafin ya juya maza ya ɗauko wani abu a cikin wardrobe yana faɗin, "Please my Faraha, ki yi min ita, ita nake sha'awa. Gani yau saboda gobe tafiya nake son yi, in ba haka ba kuwa idan na je na gano wata 'yar gurguwa a can, Allah sai in aure ta ta yi ta mun ina gani." Juyawa ta yi ta ɓalla masa harara, shi kuma ya ɗaga mata kafaɗa haɗe da mara baki alamar I don't care ɗin nan. Ɓata fuska ta da botsarewa tana jefa ƙafa tana danna dariyar da ke taho mata har ta isa bakin gado. Yana biye da ita shi ma yana dariya. Tana juyawa ta ga horon da shi ma ya saka a ranar a bakinsa yana faman dariya. Gaba ɗaya suka faɗa kan gado a tare ya ja ta jikinsa bayan ya cire horon ya ajiye a kan bedside locker sannan ya ce, "Thank you my Faraha, haka nake son mu kasance happy family a koda yaushe har lokacin da muka tara 'ya'yanmu. Ina so bisa taimakon mu mu gina gidanmu a matsayin happy home. Kin ji ko?" Ya ƙara maganar tare da kissing forehead ɗinta sannan ya kashe musu wutar ɗakin haɗe da cewa, "I love you." Ita ma ta ce, "I love you too." Tun da sassafe Faraha ta tashi bayan ta yi sallar asuba ta haɗa musu breakfast ya ci sannan ta haɗa masa lunch shi ma a lunch box tare da kayansa kala biyu a jaka saboda ya faɗa mata yau zai je Borno ya duba Basma da jiki. Tana kammala suka shiga wanka tare. Bayan sun fito tana ‘yan kukanta akai sai ta bisa ya ce, "My Faraha, ki haƙuri, insha Allah na faɗa miki gobe zan dawo, kin ji ko? Ina so in duba ‘yar uwata in san halin da take ciki shi yasa, amma ba don hakan ba ni da nake ango me zai kai ni tafiya wani waje? Zan je na turo miki Billy ta taya ki kwana idan tsoro kike ji.
Ko kuma ki tafiyar ki gidan su Papi kafin in dawo gobe. Da ƙyar ya samu ya sha kanta ta yadda za ta je gidan Papi don ba su da nisa, haɗe da cewa, shikenan, Ubangiji Allah ya tsare hanya kuma ya sauke ka lafiya, ya kare ka daga dukkanin sharrin ƙarfe da na mugun mutum da aljan, kuma ya dawo mani da kai lafiya. Yauwa my Faraha, amin ya Allah matata, na gode maki sosai da wannan addu'ar, Allah ya miki albarka. Ƙarfe 8 na yi ya ɗauri aniyar kama hanyar zuwa Borno tare da shiga motarsa tana mai yi masa bye bye tare da cewa ya gaida mata da Basma sosai. Bayan ta haɗa mata wani saƙo a leda ta ce ya kai mata, sannan ya wuce. Kai tsaye asibiti ya fara biyawa kafin ya wuce family doctors ɗinsu ya roƙe su akan ya haɗa su da likitan da ke kula da rashin lafiyar Basma, duk da dai ya san shi amma saboda yana sauri ya san idan shi ya je ya haɗa su zai fi sauraron sa cikin lokaci. Haka ko aka yi, har ofis ɗin Dr. Jamil ya je ya yi masa magana ya ba shi dama suka shiga. Nan ya Mahmud ya sake gabatar masa da kansa, sannan ya roƙe sa da ya sake yi masa bayanin da ya wa Daddy akan rashin lafiyar Basma, kasancewar ya gane sa kuma ga Dr. Jamil a tare da shi, ya sa ya masa bayani dalla-dalla da zai iya fahimta. Nan ya yi masa godiya sosai tare da faɗa masa dalilin ciwon na Basma, kuma ya shaida masa cewa yanzu haka wanda ta aura shi ɗin ne wanda take so. Murmushi doctor ya kafin ya ce, "I think yanzu everything will be right, tunda dama rashin samun sani ya haifar mata da damuwa har ta shiga cikin matsala, amma yanzu kuma tun da ga ta ga wanda take so, ina tsammanin za a ɗan samu sauyi ko kaɗan ne, don ba zan ce za ta warke ba saboda yadda ciwon ya mata tsanani, amma muna fatan za ta samu sauƙi ko da ba gaba ɗaya ba ne insha Allahu, matuƙar za a yi ƙoƙarin kula da shan magungunan ta bisa ƙa'ida tare da yawaita zuwa wurin likita ana duba lafiyar ta akai-akai." Godiya ya Mahmud ya yi masa sosai, sannan suka yi sallama bayan sun yi musayar lambobin wayoyinsu. Yana fitowa asibitin ya kama hanyar zuwa garin Maiduguri, lokacin har 9 ta yi na safe, kusan awa 5 ya yi a kan titi yana faman tafiya kafin ya isa. Faraha kuwa ta yi kiran wayoyinsa har ta gaji amma ba ta samu ba saboda gaba ɗaya kashe su ya yi don gudun kada su ɗaukar masa hankali yana direbin. Hakan ya sa dole ta haƙura ta fara tattara abin da za ta yi amfani da shi ta tafiya ta gidan Papi, tana kumbure-kumbure ita ala tilas ta ji haushi. A ɓangaren sa kuwa yana isa kai tsaye gidan su Umma ya fara wucewa, bakinsa ɗauke da sallama ya shiga cikin falon. Lokacin Umma na fitowa daga kicin riƙe da plate ɗin abinci tana ƙwalawa Junior kira. "A lale marhaban da babban baƙo Mahmud, kai ne yanzu a tafe?" Ƙarasowa cikin falon yayi yana murmushi haɗe da cewa, "Eh Umma, mun same ku lafiya. Mun same ku lafiya." "Lafiya ƙalau, saukar yaushe haka yaro na?" "Yanzun nan Umma." Yana rufe baki ya ji an faɗo masa a jiki ana faɗin "Papi oyoyo", ana faɗin "Oyoyo yayan Kedi." "A'a Junior, daga ina ka fito haka? Ban ga shigowar ka ba sai dai na ganka a nan." Ya Mahmud ya faɗa tare da miƙa masa hannu suka gaisa, yana kallon Umma da ke faman hararsa sannan ya ce, "Ina nan bayan kujera na ɓuya, Umma za ta yi min ɗure." "Yaya, don Allah ka ce kada ta bani, bana son ci, na ƙoshi." "Au, dama ashe kana ji na ina ta faman kiran ka shine ka ƙyale ni. Maza zo nan ka zauna ka ci abincin kafin yanzun nan in saɓa maka. Jimin yaro, so kake ne yunwa ta yi maka illa?" Umma ta faɗa tana miƙo masa plate ɗin abincin da ke hannunta. Kallon ya Mahmud ya yi taɓe baki zai kamar zai yi kuka, ya yi saurin cewa, "A'a yaron Daddy, idan ka yi kuka ba zan baka abin da na zo maka da shi ba, ka ji ko?" Abincin ya karɓa hannun Umma tare da ɗora sa a saman cinyarsa, ya sa spoon yana ba sa abincin a baki. Da wayo da wayo ya ta tura masa shi har sai da ya shanye plate ɗin tas, sannan ya zuge zip ɗin jakarsa da ya zo da ita, ya ciro masa jirgin wasa da ƙatuwar ledar chocolate ya miƙa masa yana faɗin, "Ka dinga cin abinci sosai, ni kuma zan dinga kawo maka irin waɗannan a duk lokacin da zan zo, ka ji ko?" Cike da jin daɗi Junior ke tsalle yana faɗin, "Thank you yaya." "Umma, kin ga kayana kuma ba zan san miki ba." "Dalla ja can, ka zo ka wahalshe min da yaro daga isowarsa. Faɗa min yanzu wa ya cinye abincin duk da ka ce ba za ka ci ba ka ƙoshi?" Wucewa ya abinsa yana ɓallar ledar chocolate ɗin, ta kalli ya Mahmud sannan ta ci gaba da cewa, "Duk kai ne ke sangarta ƙannen nan naka. Shi yasa su kuma suke ta wahalshe ka." "Umma, meye abin wahalsuwa a nan? To idan ban yi musu ba Umma, wa zan yi wa? 'Yan uwana ne fa." Bata tsaya jiran ta jira ya ida faɗa ba don ta san tatsuniyar gizo ba za ta wuce ƙoƙi ba.
Ta je ta ɗauko ruwa masu sanyi a firij tare da kwaf ta kawo masa a gabansa ta ajiye tana cewa, "Sannu da hanya yaro, ga ruwa ka sha, ka kwaso rana, gashi baka faɗa wa ummar taka zuwanka ba, balle ta yi maka karɓa ta musamman." Gorar ruwan ya ɗauka yana murmushi ya aza a baki saboda ƙishirwar da yake ji da zafin ranar da ke bugunsa. Bai sauke ta sai da ya shanye su tas, sannan ya ajiye gorar haɗe da cewa, "Afuwan ummanmu, wallahi babu wanda ya san da zancen tafiyar nan in ba 'yarki ba. Yanzu nake cewa bari na kira Daddy in faɗa masa cewa ga ni nan tare da ku na zo gaishe ku. Anya Mahmud, wannan tafiyar tawa ce kuwa?" Sosa ya ƙeya kansa ya kafin ya ce, "Sosai kuwa Umma, ai duk tafiyar da za ta sa in ɗauko ƙafafuwa in zo har garin Borno, to don ke ne za a yi, saboda ke ce dalili." "To ai shikenan tunda ka ce haka, yanzu ka je ka watsa ruwa sai ka fito ka ci abinci ka huta. Bari na je na kawo maka makullan ɗakin ɗan uwan naka." "Umma, ɗakin dai Jiniyo ai shi mun yaye sa." "Rufa min asiri kada ya ji ka, ai ya ce shi kam bai yarda da hakan ba. Yanzu haka ɗakin nan na nan ma kamar yadda ka san shi, hatta kayansa na sawa da wasu abubuwan duk suna cikinsa. Shi yasa duk bayan kwana 2 dole sai na sa an je an gyaro masa ɗakin gudun kada datti ya taru ciki." Dariya Yaya Mahmud ya haɗe da cewa, "Ɗan uwa kenan, ba dai rigima ba." Ɗaki ta shiga ta ɗauko mukullayyan ta kawo masa ya karɓa tare da wucewa da gudu. Jiniyo ya bi bayansa yana faɗin, "Yayan Kedi, wai ina su Yaya Bassam da Bilal? Na yi missing ɗinsu da funny joke ɗin da muke yi da su." "Kai Jiniyo, ka ji tsoron Allah, yau duka duka kwanan ku nawa da rabuwa da zaka ce haka?" Ɓata rai yayi tare da cewa, "Ai ƴan uwana ne, shi yasa nake missing ɗinsu kullum." Juyawa yayi tare da duƙawa daidai tsawonsa ya ce, "I'm sorry, na san ƴan uwanka ne Malam Jiniyo, suna can gida na baro lafiya ƙalau suke, kuma sun yi missing ɗinka sosai." Ya ƙara magana tare da ɗan bubbuga kafaɗarsa sannan ya wuce abinsa. Wajen Umma shi ma ya nufa ya aza mata rigimar wai sai an kai sa wajen su Bilal. Sai da ya gama watsa ruwa ya shirya sannan ya kira Farharsa da ta aza masa mita da rigimar ya kashe wayoyinsa yana ta faman rarrashi sannan ta haƙura. Sai suka sha firarsu sannan ya kira Mahmud Filas ya sanar da shi yana garin Borno, yanzu ma haka yana cikin gida kuma a ɗakinsa, sannan ya fito ya ci abinci. Yana kammalawa suka shiga firar yaushe rabo da Umma. Tana tambayar sa ya yayanta yake da can wajen su Mom da Batul da kuma iyalin nasa. Jin bata ambaci Ummi da ƴar uwarsa ba yasa ya ce, "Umma, ba dai ke ma fushi kike da Ummi da kuma ƴar uwata ba?" Kau da kanta gefe ta yi ba tare da ta amsa masa ba, cike da takaicin tunawa da abin da ya faru. Umma kenan. A gaskiya in dai haka ne baki yi wa Ummi adalci ba. Ta yaya za ki yi tunanin cewa in har abun da Billy ta yi kuskure ne zuciyarki ta aminta da cewa ya sa hannu Ummi a ciki? Wallahi yadda kika san halin Ummi ko wani ba za ta taɓa iya sa ‘yarta ta yi masa haka ba balle ke. Bai kamata a ce kin kasa fahimtar ta ba. Juyowa Umma ta yi tana kallon sa ta ce, "Amma ka san duk wani abun da 'ya'ya ke yi sai da goyon bayan iyayensu ko?" Da ta nuna mata cewa bata isa ba tunda ba ita ta haife ta ba, wallahi dole Bilkisu ta haƙura. Amma sai ta zuba mata idanuwa tunda ta ga ɗana yana son ta kamar ransa, ta yi wasa da zuciyarsa. To alhamdulillah, Allah da ya saka masa son ta kuma ya bashi haƙurin rashin ta, tun da gashi raye bai mutu ba. Asha Umma, ai wannan zamanin 'ya'yan sun daina saka iyayensu cikin al'amuransu sai lokacin da ta kwaɓe musu. Amma duk da haka komai yana son fahimta. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.